الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 25 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan uku 2026 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan. Wannan ne majalisi na 63 a cikin wannan sura, shine kuma na 25 a cikin wannan wata. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 104. Malam zai karanto tun daga aya ta 103 saboda suna da alaka, wadda mun fassara ta a jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم إن والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Na'am, kafin mu shiga karatu akwai ‘yan uwa da suka aiko neman addu'a, wanda wasu suna nan cikin markaz muna tare da su, akwai wanda iyalinsa ba ta da lafiya har an tura ta Zandar daga nan, da kuma wanda shi ma yana nan cikin markaz tare da mu, shi ma yana da wasu bukatu ko matsaloli, su ma suna neman addu'a. To akwai kuma shi ma wani yanzu ina shigowa ke cewa su ma suna barin addu'a. To duk wanda dai suke da bukatu na alkhairi, Allah ya biya musu. Wanda suke fama da matsaloli, Allah ya yaye. Wannan yar uwa da bata da lafiya, Allah subhanahu wataala ya bata lafiya. Ni ma ina barin addu'a saboda ko abin mamaki ne, saboda ni ma ina mahaifiyata bata da lafiya, da ita da abokiyar zamanta su duka biyu a lokaci guda, amma dai da sauƙi. Na so in tafi, suka ce a zama na akwai sauƙi, amma suna likita. Da kuma na addu'a Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Allah ta'ala ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ka karɓi zakka ko sadaka daga dukiyoyinsu, tutahhiruhum biha, kana mai tsarkake su da ita, wa tutahhiruhum, kana mai tsarkake su, wa tuzakkihim biha, kuma kana mai tabbatar da nagartarsu da ita, da wannan sadakar. Wa salli alaihim, sannan ka yi musu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, domin lallai addu'arka natsuwa ne a gare su. Wallahu samiun alim, shi kuma Allah mai ji ne, alimun masani. To sai ci gaba ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat wa anna Allah huwa tawwabur rahim. Malam Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat. Shin ba su san cewa lallai Allah Shine wanda yake karɓan tuba daga bayansa, shine wanda yake karɓan tuba daga bayansa. Yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat. Yace wa ya'khudh ay yaqbal, kuma shi yake karɓar as-sadaqat, sadakoki. Wa anna Allah huwa at-tawwab, kuma lalle Allah shine mai yawan tuba, mai yawan karɓan tuba, an ibadihi, daga bayansa, mai yawan karɓar tuban bayansa, bi qabuli taubatihim, ta hanyar karɓan tubansu idan sun yi. Sannan ar-rahim, mai jin kai ne, bihim, game da su bayin nasa. Yace wal istifham litaqrir, tambayar ta tabbatarwa ce. Wal qasdu bihi, abin da ake nufi da shi, tahyijuhum ila tawbati was sadaqa, shine zaburar da su zuwa ga yin tuba da kuma sadaka. Shine dalilin da yasa aka kawo wato ayar da sigar tambaya. Dangantakar ayar da ayar da ta gabata, za mu ga cewa a zahiri dangantakar take. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya hakaito mana labari game da waɗansu mutane wanda ambatansu ya gabata, cewa sun tuba daga zunubansu, sun yi i'tirafi, sun tuba, sannan kuma sun yi sadaka da dukiyoyinsu. To akwai waɗansu waɗanda su kuma wato ba ambaci an karɓi tubansu ko ba a karɓa ba, an ce dai asallahu an ya tuba alaihi, akwai tsammanin Allah ya karɓi tubansu, wanda wannan bai riga ya fito fili cewa an karɓa ko ba a karɓa ba. To a nan ayar sai Allah ya ambaci cewa ai shine wanda yake karɓan tuba, kuma shine wanda yake karɓan sadakokin mutane idan sun yi. Sai zama manufar kawo wannan ayar shine abin nan at-targhib, shine kwadaitarwa, targhibu man lam yatub fi tauba wa abin nan wa targhibu kulli usat fi ta'a, shine a kwadaitar da wanda bai tuba ba ya gaggawa ya tuba, dan Allah shine wanda yake karɓan tuban bayansa. A kuma kwadaitar da dukkan wanda suke saban Allah su dawo su tuba su komo ga da'ar Allah subhanahu wata'ala. Yace alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat, ay alam ya'lamu anna Allah wahdahu huwa alladhi yaqbalu at-taubata min at-ta'ibin. Busan cewa Allah shi kadai ɗinsa shine wanda yake karɓan tuba daga wanda suka tuba ba, wa yaqbalu as-sadaqat, kuma shine wanda yake karɓan sadakoki min ibadihi, daga bayansa, amma da sharadi idza kanat tayyibatan khalisatan lillahi rabbil alamin, idan sadakar ta zamo mai kyau ce, an yi sadakar da abin da yake mai kyau, dukiya mai tsafta ta halal, sannan kuma ya zamo an yi dan Allah, an yi sadakar ana neman yardan Allah, to Allah subhanahu wataala yana karɓar irin wa'annan sadakokin. Faɗin sa huwa, alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata, aka ƙara damirin huwa, wannan litaksis wa ta'kid, dan ayi taksisi a keɓance karɓar tuba ga Allah shi kaɗai, sannan kuma a tabbatar da hakan abin da yake tabbatacce ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana anna Allah ta'ala min sha'nihi qabulu tawbati at-ta'ibin, Allah yana daga cikin sha'aninsa karɓan tuban masu tuba. Sai zama ma'anansa at-takhsis, keɓance tuban ga Allah. Allah shine wanda yake karɓan tuban bayi. Wannan zamiri na huwa shine yake nuna wannan takhsisin. Alam ya'lamu anna Allah huwa, Allah shine, ma'ana shi kadai ne wanda yake amsa tuban bayansa, ma'ana hatta annabawa ba sa karɓan tuba. Ina fata an fahimta, sai da su roki Allah, Allah ya gafarta maka, amma hatta annabawa ba sa karɓan tuba. Wane ne yake karɓan tuban bawa? Shine Allah subhanahu wataala. To shi yasa aka kawo wannan zamiri na huwa dan a nuna cewa wa innama Allah subhanahu huwa alladhi yaqbalu tauba. Kadai Allah tsarki ya tabbatar masa shine wanda yake karɓan tuba, wa yarudduha, ko ya mayar da tuban idan tuban bai cika sharuɗansa ba. Kenan idan ka tashi tuba ko in kun tashi tuba, faqsuduhu biha wa wajhuha ilayhi, ku nuface shi da wannan tuban, sannan ku abin nan ku fuskance shi da tuba. Kar ka je wajen wani kana cewa ya gafarta maka, ma'ana ya karɓi tubanka.
Neman gafara ba laifi ba ne ga wanda ka yi masa laifi, ka ce masa ya yafe maka ko ka ce ya gafarta maka. Me ma'anan gafara? Ya suturce maka laifin, sannan kuma kada ya kama ka da wannan laifi naka. Ba laifi ba ne ka roƙa daga mutum ka ce ya yafe maka laifin da ka yi masa. Amma karɓan tuba, wannan Allah kaɗai yake karɓan tuban bayansa. Ibadodin mutane Allah ne subhanahu wataala wanda yake karɓan su. To in ka tashi tuba, to sai ka fuskanci Allah subhanahu wataala da tubanka. In ka tashi tuba, sai ka nufaci Allah, ka tsarkake zuciyanka, ya zama za ka yi tuban ne don Allah. Wannan shine abin da ake da buƙata, domin tuba ibada ne, ana yin sa ne ga Allah shi kaɗai. A cikin ta'abiri da aka yi wato da karɓawar Ubangiji game da sadakokinsu, aka ce wa ya akuzu sadaqat, Allah shine wanda yake karɓan sadakoki. Aka yi ta'abiri da cewa Allah ne yake karɓa, bayan kuma a baya an ce wa manzan Allah khudh min amwalihim sadaqa, kai manzan Allah ka karɓi sadaka daga dukiyoyinsu. Kuma nan sai Allah ya ce wa ya akuzu sadaqat, kuma Allah shine wanda yake karɓan sadakoki. Can an ce manzan Allah ya karɓa, nan kuma Allah ya nuna shi yake karɓa. Aka ce an yi wannan tashrifun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin girmamawa ga manzon Allah, bi kaunihi ta'ala huwa alladhi ya'khudhu ma amarahu bi akhdhihi. Allah shine wanda yake karɓar abin da ya umarci manzon Allah ya karɓa. Idan manzon Allah ya karbo, shi kuma sai ya yi mai, sai ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a cikin abin da aka yi na jingina karɓar zuwa ga Allah bayan an ce manzon Allah ya karɓo, wannan yana nuni zuwa ga girmama ita wannan aikin ɗa'a ɗin, cewa aikin ɗa'a ne wanda yake mai girma, shine sadaka. Sadaka tana daga cikin aikin ɗa'a wanda suke masu girma a cikin addinin musulunci. Ka ɗauki dukiyanka ka ciyar. To an yi haka don a girmama wannan ibadar ta sadaka. Aka ce manzon Allah ya karɓa, kuma Allah shine wanda yake karɓa, don a nuna cewa wannan ibadar ibada ce mai girma, ibada ce mai daraja, ba kowa ke iya yin ta ba, wanda shine sadaka da dukiya. Muhammad Rashid Rida yake cewa ai alam ya'lam ulaika at-ta'ibun min dhanbihim anna Allah huwa alladhi yaqbalu tawba, yaqbalu tawbata at-ta'ibin min ibadihi. Shin wa'annan mutanen da suka tuba daga zunubansu, sun ba san cewa Allah shine wanda yake karɓan tuba daga bayansa waɗanda suka tuba ba? Allah subhanahu wata'ala bai sanya karɓan tuba ba ga manzon Allah, sai ce walam yaj'al dhalika li rasulillah, sai bai sanya karɓan tuba ga manzon Allah ba. Yace bal haman man dunahu, balantana wanda ba shi ba, ta ƙyale wanda ba manzon Allah ba. Hatta manzon Allah, Allah bai sanya karɓan tuba a hannunsa ba. Yace fal istifhamu li taqriri ma dalla alaihi alquran. Haka tambayar da aka ce alam ya'lamu, an yi tambayar ne domin tabbatar da abin da alqur'ani ya yi nuni zuwa gare shi, wa kaunihi huwa alladhi hamalahum ala tauba, da kuma kasancewarsa shine abin da ya dora su akan tuba. Sanin da suka yi wa Allah haka yake mai karɓan tuba ne, shi yasa suka yi ta tuba. Aw alam ya'lam almu'minuna kaffatan hadha, ko kuma ya zama tambayar ana fuskantar da ita ne zuwa ga dukkanin muminai, ba ga wa'annan da suka tuba kadai ba, cewa shin muminai ba su san cewa Allah shine wanda yake karɓan tuba daga bayansa ba? Wa huwa muqtadal iman wa mujibuhu, wanda wannan shine abin da yake hukunta imani, yake wajabta imani, ka yarda cewa Allah mai karɓan tuba ne. Istifham din ala haza, in mun tafi akan wannan, shine takhsisun ala hadha al-ilm, wato ana keɓance Allah ne da wannan ilimi, ko kuma wato tahdidu, zaburarwa ne game da wannan ilimin, kamar ana zaburar da bayi ne cewa lallai su samu wannan ilimi, cewa Allah subhanahu wataala mai karɓan tuba ne. In ma baka sani ba, to ka sani, in ma ka sani, to ka ƙara sani cewa Allah mai karɓan tuba ne. Kuma idan bayansa sun yi sadakoki, suka yi da ikhlasi da dukiya mai kyau, kuma Allah subhanahu wataala yana karɓa. Karɓan tuba da Allah yake yi, wasu daga cikin malamai suka ce, sai ya ce wannan alam ya'lamu anna Allah yaqbalu tawbata an ibadihi, bai ce min ibadihi ba. Allah yana karɓan tuba an ibadihi. Wasu malamai suka ce wato Annahu bi ma'ana qabuliha minhum, an ɗin nan an ibadihi ana nufin ma'anansa karɓan tuban daga gare su su bayan. An ce an, amma ana nufin min. An wato annahu bi ma'ana qabuliha minhum, an ce anhum amma ma'anansa me? Minhum. Kamar yadda suke cewa da Larabci, la sadaqata illa an ghinan wa min ghina, la sadaqata illa an ghinan wa min ghinan. Kaga ana cewa an, ana cewa min. La sadaqata illa an ghinan wa min ghinan, babu sadaka sai wanda aka yi ta daga wadata. Bayan ka wadata, abin da ya karu akan buƙatar ka sake sadaka. Wasu kuma suka ce innal qabula huna qad tadammana ma'ana tajawuz wa tasaffuh. Karba a nan ta ƙunshi ma'anar yafiya da kawar da kai. Shi yasa aka yi ta'abiri da an ibadihi, ba a ce min ibadihi ba, saboda karɓa ce da ta ƙunshi ma'anar yafewa. Ai huwa alladhi yaqbaluha minhum, Allah shine wanda yake karɓar wannan tuban daga gare su da wa'annan sadakokin daga gare su, mutajawizan an dhunubihim afwan anhum, ana yana mai yafe musu zunubansu, yana mai yin yafiya game da zunuban. Sai ce wa hadha ablagu, wannan shi yafi dacewa da balaga, inji Muhammad Rashid Rida tafsirinsa Al-Manar, juz'i na 11, shafi na 26. Sai zama a cikin wannan akwai zaburarwa zuwa ga yin tuba, a ciki kuma akwai ta zaburarwa zuwa ga yin sadaka, wanda wa'annan abubuwa guda biyu suna daga cikin abubuwa da suke kankare zunubai, suke shafe zunubai, da tuba da sadaka. Kowanne yana daga cikin abin da yake kankare zunubai. Tuba yana kankare zunubai, sadaka tana kankare zunubai. To sai Allah yake kwadaitar da mu game da tuba da kuma yin sadaka. Ya bayar da labari akan cewa anna kullu man taba ilaihi taba alaihi, duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin min kasbi halalin, duk wanda yayi sadaka da dukiyar halal, fa inna Allah yaqbaluha bi yaminihi, Allah zai karɓi wannan sadakar da damansa. Fa yurabbiha li sahibiha hatta tusira misl al-jabal. Allah zai tarbiyyanci, zai tattali wannan sadakar tashi da hannunsa har sai ta zama kamar wani katafaren dutse. Wannan ma'anar hadisi ne, hadisin Abi Huraira wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib illa akhadhaha ar-rahmanu bi yaminihi wa in kanat tamratan wa in kanat tamratan fatarbu fi kaffi ar-rahmani hatta takuna a'zama min al-jabal kama yurabbi ahadukum faluwahu aw fasilahu. Manzon Allah ya ce ba wani ɗayan ku da zai yi sadaka da wani abun sadaka kuma ya zanto mai kyau ne, ma'ana abun sadaka wanda yake na halal, wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib, domin Allah baya karɓan aiki sai mai kyau, illa akhadha ar-rahmanu bi yaminihi, face sai Allah ya karɓi, Allah mai rahama ya karɓi wannan sadakar da damansa. Wa in kanat tamratan, idan ta kasance dabino ce ko kuma koda ko ta kasance dabino guda ɗaya ce, to Allah zai karɓi wannan sadakar. Fatarbu fi kaffin rahmani, to sai ta haɓaka tana bunƙasa a tafin Allah mai rahama, hatta ta kuna a'zama min aljabal, har sai sadakar ta kasance mafi girma daga dutse, ma'ana har sai ta fi dutsen Uhud girma. Kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake tarbiyyantar ɗan jaririn dokinsa, aw fasilahu, ko ɗan jaririn raƙuminsa, ya yi ta kiwonsa yana tattalinsa sai ya girma. To haka Allah zai tattalin wannan sadakar. Sai dai mutum ya zo ranar gobe kiyama a kwaso tarin lada a jibga akan mizani, ci Allah ina da samu wannan, ci ai sadakar ka ce aka yi ta tattalin ta har ta kai wannan matakin. Hadisin yana Bukhari da lamba ta 1410, Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 1014, lafazin da muka karanta na Muslim ne. Allah ya ce wa anna Allahu huwa tawwabur rahim, kuma lalle Allah shine mai yawan karɓar tuba, shine mai yawan jinkai. Wannan jumla ce ismiya wanda aka ƙarfafa ta da anna da kuma damirul fasli, wa anna Allah huwa tawwabur rahim addalla ala al-hasr, wanda wannan yana nuni zuwa ga iyakan cewa shi kadai ne wanda yake yin wannan, da kuma abin da yake ciki na sigogi na mubalaga, domin at-tawwab da sigar fa'al siga ce ta mubalaga. Allah mai yawan karɓar tuba ne, bi ma'ana al-kasratu min at-tauba, mai yawan karɓar tuba ne. Sannan rahim da siga ta fa'il shi ma siga ce ta mubalaga, mubalaga ce Wato game da mai yawan jinƙai, mai yawan jinƙai ne ga bayinsa. Sai zamo tana fa'idantar da mafi girman bushara ga masu tuba da kuma mafi kai makurar ko mafi makurar kwaɗaitarwa ga masu tuba daga zunubinsu. Sannan faɗin sa alam ya alamu, wato shin ba su sani ba, yana nuna cewa annallaha kathiru tawbati an ibadi, Allah mai yawan karɓan tuba ne daga bayansa, wa ya'fu amman taba ilai, kuma yana yin yafiya daga duk wanda ya tuba zuwa gare shi, walau takarrara minhu dhanbu mirara, ko da ko zunubin ya maimaitu daga gare shi so adadi da yawa, to Allah zai karɓi wannan tuban ya yafe masa. Kaka kalli yawan laifinka, ka tuba ka sake komawa, ka tuba ka sake komawa, ka dai tuban tuba mai kyau wanda ya cika sharuɗansa, Allah zai yafe. Ko so 10 ka tuba, Allah yana yafe laifin da kai, ko da ka sake komawa, waccan yafiyar ta baya tana nan, sai dai wannan da ka sake yin shi ma kai masa nasa tuban. Ina fata an fahimta. Abinda ake so dai, lokacin da za ka yi kowane tuba, ka tabbatar ya cika sharuɗan tuba. Daga cikin sharaɗin da ake so ya tabbata, ka tuban da niyyar ba za ka sake ba, shedan ne ya rinjaye ka ka sake. Amma in daman da ka tuban rashin kuɗi ne ko rashin dama ne, amma ba wai dan Allah ba ne ka tuba ko dan tsoron Allah, to wannan tun farko ma Allah bai karɓi tuban ba, saboda tuban bai cika sharuɗansa ba. Sannan Allah mai faffaɗar rahama ne game da masu tuba, baya yi musu uquba akan wato laifinsu idan sun tuba, sai dai ya ba su lada akan wannan tuba da suke. Sannan ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Malam Gumi ya ce wa qul lahum aw lin nasi, kuma ka gaya musu su wanda suka yi tuba wannan, ko kuma ka gaya wa mutane baki ɗaya, allazina yakhlutuna al-a'mal as-salihah, allazina yakhlutuna al-a'mal as-salihah was-sayyi'a, waɗanda suke cakuɗa ayyukan kirki da munanan ayyuka, wanda suke cakuɗa kyawawan ayyuka da munanan ayyuka, a gaya musu, a ce musu i'lamu, ku sani abin da i'malu, ku aikata, ma shi'tum, duk abin da kuka ga dama, fa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, haka manzansa zai ga aikin ku, wal mu'minuna, haka mu'minai ma za su ga aikin ku, wa suturadduna ila alimil ghaibi wa suturadduna bil ba'thi, kuma da sannu za a mayar da ku wajen Allah ta hanyar tashin ku bayan mutuwa, ila alimil ghaibi wa shahada, zuwa ga masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, ai Allah, ana nufin Allah, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa, wa yujazikum bihi, Allah, wato Allah subhanahu wataala ya sakanka muku da aikin ku. In aikin kirki ne, Allah ya saka wa mutum, in kuma aiki ne wanda yake na sabo, na zunubi, Allah ya saka masa da gurgudan abin da ya aikata. Yace wal istiqbalu bin nazar lil abin lil mujazati, wato wannan istiqbal da aka yi, aka ce abin nan fa sayara Allahu amalakum, aka ce da sannu Allah zai ga aikin, sai aka nuna kamar nan gaba ne abin zai faru. Yace to wal istiqbalu bin nazar, wannan fuskantarwa da aka ce nan gaba Allah zai ga aikin su, lil mujazati, ana nufin gani irin na ba da mai na ba da sakamako, gani irin na ba da sakamako. Yace wa illa, in ko in ba haka ba, fal ilmu hasilu, ai ilimin Allah tabbatacce ne game da aikin su. An gane ko? Fal ilmu hasilun bil fi'li, ilimi abu ne wanda yake ilimin Allah abu ne tabbatacce game da aikin. Me za ka yi, me za ka yi, Allah ya sani. Wal mujazatu min Allah ma'luma, kuma sakayya daga Allah da yake wa bayinsa abu ne wanda yake sananne, wa min rasulihi wal mu'minin, haka kuma daga manzansa da mu'minai duka abu ne sananne. Bi ma'ana thana alaihim wa du'a lahu, ko kuma wato a wannan ilimi da aka ce Allah zai San Allah zai ga aikin ku, sai zama ana nufin sakayyar Ubangiji, Allah zai gani, ma'ana zai sakankawa bayansa akan wannan aikin da suka aikata. Amma da aka ce manzon Allah zai gani, su ma mumine za su gani, sai zama wannan yabo ne a kansu, bi ma'anar sana, ma'anansa to dan shi Allah ba, manzon Allah ba shi ke ba da sakamako ba, muminai ba su suke ba da sakamako ba, sai zama ganin su wato gani ne wanda yake ɗauke da ma'anan yabo, as-sana alaihim wa du'a lahum. Da haka annabi zai yaba musu akan aikin su, su ma muminai in sun gani za su yaba musu akan aikin su. Ina fata an fahimta. Ko da bayan mutuwar mutum ne za a yi ta yabansa, ana wani ai mutumin kirki ne, kaga wannan yabon alkhairi ne gare shi. In ko mutumin banza ne, annabi zai faɗa, muminai ma za su faɗa, ai wani mutumin banza ne. To kaga wannan mummunan abin nan yabo din, to ba abu ba ne mai kyau ga wanda ga mamaci ko ma wanda yake raye. Zama duk wanda zai buɗe baki cikin muminai mutanen kirki ba zai faɗi alkhairi akan ka ba, ai wannan ba daidai ba ne. Sai zama dangantakar ayar da wadda ta gabata, a lokacin da Allah ta'ala ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tauba, shin ba su san cewa Allah shine wanda yake karɓan tuba ba? Wanda wannan wato alladhi huwa fi quwwati ikhbarihim bi anna Allah yaqbalu tauba, wannan tambayar tana ɗauke da ƙarfi na labari cewa Allah mai karɓan tuba ne. Tambaya ce amma ma'ananta labari, Allah ne yake bayar da labari. Tambaya ce ma'ananta tabbatarwa, Allah ne yake tabbatar musu cewa shi haka yake mai karɓar tuba ne. To kuma sai kasance ita tuba tana ɗaukewa mutum laifin da ya yi, balantana a kama shi da shi, ba za a kama shi da laifin da ya yi ba idan ya tuba. To a nan sai aka umarce su da aiki, ba wai ka tuba Allah ya ce ya yafe kuma ka haɗe hannu kuma ka ƙi aiki. Bayan ka tuba Allah ya yafe maka laifinka da kurakuranka, to so ake mutum ya dage wajen aikata ayyuka. To sai aka biyo baya da maganan aiki da kuma ba su umarni cewa su yi aiki. An gane, bayan an shelanta musu karɓan tubansu, domin a lokacin da tuba ya kuɓuce musu a baya, shedan ya fi ƙarfinsu, suka yi ta aikata aikin saƙo. Daga baya suka zo suka tuba, kaga an samu wani sakaci a gare su a baya. Ta iya laifin da suka yi sakaci ne game da wasu ayyuka na ibada da aka wajabta musu. Tana iya wasu ayyuka ne suka aikata wanda suke samarwa ɗan adam zunubi. To kuma sai suka tuba, sai aka yafe musu. To wannan sakacin da aka samu daga gare su, su yi ƙoƙari su cike gurbinsa ta hanyar yawan yawan ayyuka, tunda an tsere musu. Lokacin da suka ɓata lokacinsu suna aikin sabo, wasu suna can suna aikin lada. Ina fata an fahimta. Lokacin da suka yi sakaci da ayyukan lada a wasu lokuta, wa'annan lokutan wasu suna nan suna ta tara lada a ciki. To yanzu ko da kun tuba daga kurakuranku, amma dai an tsere muku. Ina fata an fahimta. Domin an samu sakaci daga gare ku. Ga wasu lokutan da ya kamata a ce kun yi aikin lada a ciki, amma sai kuka yi aikin sabo. To sai ku yi gaggawa ku dage wajen aikata ayyukan alkhairi dan ganin cewa kun cikanki gurbin wato wannan tawaya da aka samu a baya. Wasu daga cikin malamai suka ce shine dangantakar, tunda an karɓi tuban ku, to yanzu ku dage da aiki. Allah sannu Allah zai ga aikin ku, haka muminai, haka manzon Allah su haka masu imani. Wanda kuma ya aikata aikin banza, shi ma Allah yana gani. Wanda ya aikata aikin da bai dace ba bayan ya tuba kuma ya ci gaba da aikata wasu abubuwa na kurakurai, Allah zai ga aikinsa kuma zai masa sakayya akan aikinsa. Sai zama faɗin sa wa qul i'malu siga ce ta umarni, amma dammana hal wa'i, an shigar mata da wa'idi, wato alƙawari na tsoratarwa. Wa'idi shine alƙawarin azaba. Umarni ne amma kuma ma'anansa tsoratarwa da barazana. Da ya ce fasayar Allahu amalakum, shi ma wannan khabar ne fihi wa'idun lahu, khabar ne amma tare da shi akwai tsoratarwa, akwai wa'idi wa tahzirun min aqibatil israr, akwai kuma tsoratarwa game da aƙibar dogewa akan zunubi da kuma gujewa tuba. Wannan idan mun tafi akan cewa ayar ana fuskantar waɗanda suka tuba aka ce an karɓi tubansu da maganan ne. Amma idan aka ce magana ce amma ta ƙunshi kowa da kowa, sai zama ta'kidun ne littarghibi wat tarhib, wato ta'kidi ne da yake ɗauke da kwaɗaitarwa da tsoratarwa.
Wanda kuma wannan shine maganar mafi ƙarfi, a ce wannan ayar amma ce ko ayoyin sun shafi kowa da kowa. Zaka sai zama kwadaitarwa ne da tsoratarwa. Sinun ɗin nan littakidi ce da ya ce fasayarallahu amalakum, wannan da sannu Allah zai ga aikin ku. Sannan a ciki akwai ziyaratun fit tahdid, akwai ƙari a wajen mai zaburarwa, ku yi aiki da sannu Allah subhanahu wataala zai ga aikin ku. Akwai zaburarwa, akwai kwadaitarwa ga wanda za su dage su yi ta aikata aikin kirki. Allah yana gani, manzon Allah yana gani a lokacin da yake raye, masu imani suna gani. Haka kuma akwai tsoratarwa ga wanda za su aikata ayyukan banza, sawa'un wanda suka tuban ne ko kuma sauran mutane wanda suke aikata ayyukan sako, to fa Allah yana gani. Sannan manzon Allah ma lokacin da yake raye yana ganin aikin, haka kuma masu imani suna gani. Shi yasa malaman tafsiri suka yi saɓani game da cewa to suwa ake fuskanta da wannan umarnin. Wasu kuma wasu suka ce huwa lil ladina i'tazaru min al mutakhallifin wa tabu, ana fuskantar waɗanda suka zo suka gabatar da hanzari a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka nemi a yafe musu, daga cikin waɗanda suka yi zaman su bisa fita yaƙi tare da manzon Allah, suka yi nadama, suka zo suka tuba, aka karɓi tubansu. To da su ake a cikin wannan aya. Wanda ya tafi akan wannan cikin malaman tafsiri akwai Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa juz'i na 11 shafi na 667. Akwai Abu Hayyan shi ma a tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit juz'i na 5 shafi na 501. Cikin magabata wanda ya tafi akan wannan maganar akwai Zaidu abin akwai Ibn Zaid. Ka duba tafsirin Ibn Jauzi juz'i na 2 shafi na 296. Wasu daga cikin malamai suka ce huwa lil ladina i'tazaru wa lam yatubu, damirin yana komawa ko ana fuskantar waɗanda suka zo suka gabatar da hanzarinsu, suka nuna uzurinsu da ya hana su fita yaƙi, amma kuma ba su tuba ba, amma ba su tuba ba, to da su ake, ku je ku yi aiki, Allah zai ga aikin. Wasu malamai suka ce da wa'innan ake. Cikin wanda suka zaɓi wannan akwai Ibn Atiyya, tafsirin sa juz'i na 3 shafi na 80. Wasu daga cikin malamai suka ce alkitabu amun, kitab ɗin gamamme ne, da kowa da kowa ake. Wanda kusan wannan shine magana mafi ƙarfi. Cikin waɗanda suka zaɓi wannan akwai Alwahidi a tafsirin sa Alwajiz shafi na 480, akwai Alqurtubi a tafsirin sa juz'i na 8 shafi na 252. Don haka ayar a ce amma ce shi yafi. Malamai suna cewa idan lafazi ya zo yana kunsar taksisi, yana kunsar umumi, to a ɗora shi akan umumi shine abin da yafi. Ibn Ashur ya ce huzifa maf'ulu i'malu, an ce qul i'malu, ku yi aiki, sai aka share maf'ul din, ba a faɗi wani aiki za su yi ba. Yace li ajali ta'wili ala al-qarina, ya ce saboda mai wato a awwala shi da qarina, ku yi aiki, ma'ana dai za a yi amfani da qarina a gane wani aiki ake nufi. Ku yi aiki, an gane, in mutanen kirki ne sai zama ƙarinansa ku yi aikin kirki, in mutanen banza ne sai zama ƙarinansa ba kun ce ku mutanen banza ba ne, ku ci gaba da aiki, ku ci gaba, mu ma za ku gana mu sakamakon. Da ka ƙarina ce za ta nuna, ƙarina ce za ta nuna, shi yasa aka shafe maf'ul ɗin. Ba a ce ku yi aikin kirki ba, kuma ba a ce ku yi aikin da ba na kirki ba. Idan ana nufin ku yi da muminai ake, ana nufin ku yi aikin kirki sai zama umarni ne. Idan kuma ya zama ana nufin ku yi aiki, ba dai kun ce ku shaidanu ba ne, za ku ci gaba da saba wa Allah, to ku yi, sai zama barazana ce. Ina fata an fahimta. Shi da abin da Ibn Ashur yake cewa li anna al-amra min Allah la yakunu bi amrin ghayri salih, domin Allah baya ba da umarni a yi aikin banza. Wal inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya yin umarni da aikata alfasha. A tafsirin sa juz'i na 11 shafi na 25. Ai wa qul ya rasulullah i'malu, ku yi aiki, fa sayara Allahu amalakum wa a'malakum kullaha, da sannu Allah zai ga ayyukan ku gaba ɗayan su, zahiraha wa khafiyaha, aikin da kuka yi a bayyane da wanda kuka yi a ɓoye Allah zai gani. Fa yujazikum alaiha, kuma zai sakanka muku akan waɗannan ayyukan. Wa yara rasulullahi sallallahu wal mu'minuna ma yutli'uhum Allahu alaihi minha, kuma manzon Allah da masu imani za su ga abin da Allah ya nuna musu na aikin ku. Fa yashhaduna alaikum bil khairi aw sharri, sai su yi muku shaida da alkhairi ko kuma sharri. In aikin alkhairi kuka yi, su yi muku shaida.
In aikin sharri kuka yi, su yi muku shaida. Sai ya zama gani a nan abin da ake nufi da shi lazumin ganin shine Allah zai kididdige aikin, ya lissafa aikin, ya kuma yi sakayya akan aikin, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Jami'ul Masail a juz'i na 3, shafi na 168. Ar-ru'ya sifatun ce zatiyya sabita lillah. Gani sifa ce tabbatacciya, wato sifa ce ta zati kuma tabbatacciya ga Allah subhanahu wata'ala. Ina fata fahimta. Allah yana gani, wanda abu ne tabbatacce. Sai dai ganin Allah ga ayyukan bayi ba irin ganin manzon Allah ba ne, ba irin ganin masu imani ba ne, duk da sunan ya kunshe su, ko kuma duk da an ba su suna iri ɗaya, kowanne ana ce masa gani. Ganin Allah ana ce masa gani, ganin manzon Allah ana ce masa gani, ganin muminai ma haka. Amma an san akwai bambanci tsakanin gannan. Wannan abu ne sananne. Idan wani ya tambaya ya ce menene fa'idar ambaton manzon Allah da kuma ambaton masu imani bayan ambaton Allah an ce Allah zai gani, sannan kuma aka ce manzon Allah ma zai gani, muminai ma za su gani? Wasu malamai ko kuma malamai suka ce akwai fuskoki da za a bayar da amsa akan wannan tambayar. Don mutum ya ce menene fa'ida bayan Allah ya ce yana gani, Allah zai ga aikin ku, sannan ya ce manzan Allah ma zai gani, muminai ma za su gani, me yasa aka biyo baya da wannan, aka ambaci ganin manzon Allah da kuma ganin muminai bayan ambaton ganin Allah? Malamai sun ambaci fuskoki guda uku akan dalilin da yasa ake haka. Fuska na farko suka ce anna ajdara ma yad'u al-mar'a ila al-amal as-salih ma yahsulu lahu min al-madh wa at-ta'zim. Mafi girman ko mafi dacewar abin da yake kiran mutum zuwa ga aikata ayyukan kirki shine abin da yake samu na yabo da girmamawa, wal izza alladhi yalhaquhu inda dhalik, da kuma izza da yake samu a lokacin da yayi aikin kirki. A lokacin da mutum yayi aikin kirki, to na farko dai zai samu yabo, zai samu girmamawa, kuma zai samu izza. To fa iza alima annahu idza fa'ala dhalika al-fi'l, in ya san cewa in ya aikata wannan aikin, azzamahu ar-rasul wal mu'minun, manzo Allah zai girmama shi, mu'minai ma za su girmama shi, azuma abin nan farahu bi dhalik, farin cikin sa zai girmama game da wannan, wa qawiyat raghbatuhu fihi, kwadayensa zai yi ƙarfi wajen aikata wannan aikin. An gane wannan? Kenan sai ya zanto cewa da aka yi annabi zai gani, muminai za su gani, wannan zai ƙara musu mai nishaɗin aikatawa dan annabi ya gani. An fahimta? Masu imani su gani, sannan kuma su yaba musu akan waɗannan ayyukan kirkin da suka aikata. Sai ya zamo ana son ka yi aikin ka da ikhlasi, kar ka yi aikin da niyyar manzan Allah ya gani kawai dan ka burge manzan Allah, ko ka yi aikin dan mumine su gani kawai dan ka burge masu imani, amma ya zama ba dan Allah kai ba, ba haka ake so. Amma sanin cewa annabi zai gani, muminai ma za su gani, wannan zai karawa mutum mai nishaɗin aikin, saboda zai samu yabo mai kyau a bakinsu. Wannan yabon nasu kuma wato abin nan tsira ne a gare shi. Mun fahimta? Magana ta biyu suka ce annal mu'minina shuhada'ullahi yawmal qiyamah, mu'minai su ne za su yi wa Allah wato shaidar Allah ne a ranar gobe kiyama, shaida ne na Allah mu'minai. Allah ya ce kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kamar haka ne muka sanya ku al'umma wato mafificiya domin ku kasance masu shaida akan mutane, shi ko manzo ya kasance mai shaida akan ku. Suratul Baqara aya ta 143. Shi ar-rasul shahidul umma, shi ne zai wa al'ummar shaida. Su kuma al'ummar manzon Allah su ne za su yi wa sauran al'ummomi shaida. Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yaya al'amarin zai kasance idan muka zo wa kowace al'umma da mai yi mata shaida, sannan muka zo da kai ka zanto mai shaida akan wa'innan? Sai ya tabbata cewa manzon Allah da masu imani shaidar Allah ne a ranar gobe kiyama. Ina fatan fahimta. Ita kuma shaida ba ta inganta sai bayan gani. Haka ne? Ai sai ka gani sannan za ka yi shaida.
Za ka zo ka yi shaida akan abin da baka gani ba? Ba zai yi ba. Ashe duk abin da za ka yi shaida a kansa dole sai idan ka gani. To sai Allah ya ambaci cewa manzan Allah zai ga aikin ku dan yayi shaida, muminai ma za su ga aikin ku dan su yi me? Dan su yi shaida. Sai zama manufarsa faɗakarwa ne akan cewa su shaidar Allah ne a ranar gobe kiyama, a lokacin da aka tara taron halitta tun na farko har na ƙarshe. To annabi da sahabbai da masu imani su ne za su yi wa waɗannan al'ummomin shaida. In mutanen kirki ne su ce mutanen kirki ne, in mutanen banza ne su ce waɗannan mutanen banza ne. Wannan ka duba tafsirin Razi, juz'i na 16, shafi na 143. Hadisi kuma ya tabbata da wannan ma'anar, hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhu wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Manzo Allah yake cewa, ko Ibn Abbas yake cewa, marru bi janazatin fa asnau alaiha khaira. An taɓa shuɗewa da wata jana'iza, wata gawa a gaban manzon Allah, sai mutane suka yaba wa wannan gawar alkhairi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: wajabat. Sai manzon Allah ya ce ta wajaba. Summa marru bi ukhra, sai aka sake shuɗewa da wata gawa, jim kaɗan kuma sai aka wuce da wata gawa. Fa athnau alaiha sharra, to sai suka yi ta faɗan sharri akan wannan gawar. Fa qala wajabat, sai manzo Allah ya ce wajabat, ta tabbata. Abin da ya faɗa a wancan shi ya faɗa a wannan. To sahabbai ba su gane ba. Fa qala Umar bin al-Khattab, Umar bin al-Khattab ya ce ma wajabat, menene wajabat? Qala, sai ce hadha athnaytum alaihi khaira fa wajabat lahu aljanna. Wannan kun yaba masa alkhairi, sai aljanna ta wajaba gare shi. Wa hadha asnaytum alaihi sharra fa wajabat lahu an-nar. Wannan kuma kun yaba masa sharri, sai wuta ta wajaba gare shi. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidar Allah a ban kasa. Ina ba zan fahimta shi, duk abin da kake yi mu'mine suna gani, kar ka yi tsammanin ba a ganin ka. Ba kana shan kwana ba, kar ka yi tsammani ba a gani, ana gani, an sani, mutane suna kallo. Kana mutuwa za a bi baya da bayanin abin da kake. In abin kirki kake yi, za a yi ta faɗan kirki kuma ya zama aljanna ta wajaba gare ka. In aikin banza kake yi, za a yi ta faɗa mun huta, mutuwar da ai ta zama hutu gare mu. Wannan kuma zai wajabta wa mutum wuta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ko da mutane suna ta yaba maka alkhairin da baka yi ba, wannan yaban ba zai amfane ka ba. Ka sa akwai irin wannan, sai mutum ya mutu bai yi alkhairi ba, amma sai a yi ta faɗar alkhairan ƙarya a kansa, wai dan ya zamo kamar ana son a yi masa shaida, ai mutumin kirki ne, ai kuma ƙarya. Wannan yaban ba zai amfane shi da komai ba, tunda an yabe shi da abin da bai yi ba. Haka wanda zai yi aikin kirki, ya tabbatar da tauhidi, ya tabbatar da sunna, ya rasu, sai wasu su bi shi da zagi a social media, a ta ɗora hotonsa ana Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Wannan zargi da 'yan bidi'a da mutanen manza za su yi masa zai cutar da shi? Ba zai cutar da shi ba, saboda shi mutumin kirki. Dama ana magana akan yabon muminai mutanen kirki, ba yabon fasikai mutanen banza ba. Ina fata fahimta. Fuska na uku ita ce wadda Ibn Ashur ya fito ta. Fuska na uku da yasa aka yi wannan, aka ambaci ganin manzon Allah da ganin muminai, yace anna atfa rasuluhu, anna wato anna atfa wa rasuluhu, adafin wa rasuluhu da Allah yayi alasmil jalala, akan sunan Allah, li'annahu alaihi salatu wassalam huwa al-muballighu anillah. Yace saboda manzon Allah shine yake isar da saƙon Allah, wa huwa alladhi yatawalla mu'amalatahum, ko manzon Allah shine yake jibintar mu'amala da mutane ala hasbi a'mali, da gurgudan ayyukansu. Wa atfa wal mu'minun, sannan adafin wal mu'minuna da aka yi akan abin nan, aka yi adafin sa akan abin da ya gabata, da annal ladina tabu qad raja'u ila jama'ati sahaba. Yace saboda waɗanda suka tuba sun koma zuwa ga jama'ar sahabbai, qad raja'u ila jama'ati sahaba, fa in abilu mislahum, in sun yi aiki irin nasu, kanu bi mahallil karamati minhum, to sai su zama abin girmamawa a wajen sahabbai. Wa illa, in ko ba su aikata aikin kirki ba bayan sun ce sun tuba, kanu malhuzina minhum bi ainil ghadabi wal inkar, to za su yi ta hararan su, suna kallon su da ido na fushi da ido na kiyayya, da kun ce kun tuba kuma gashi kun zo kuna aikata aikin banza. A ga wannan shi ma fuska ce mai kyau da Ibn Ashur ya ambata a tafsirinsa, juz'i na 11, shafi na 25 zuwa shafi na 26.
Sai zama a ciki dai akwai kwadaitarwa mai girma ga masu da'a, akwai kuma tsoratarwa mai girma ga masu aikata zunubi. Kamar Allah ta'ala yana cewa ijtahidu fil mustaqbal, ku dage a cikin abin da zai zo nan gaba. Fa inna li'amalikum fid dunya hukma, duk aikin da kuka aikata a duniya to yana da hukunci. Wa fil akhirati hukma, haka kuma a lahira ma aikin naku yana da hukunci. Hukuncin ayyukanku a duniya fa huwa annahu yarahu Allah wa yarahu ar-rasul wa yarahu al-mu'minun. Allah zai ga aikin, manzon Allah zai gani, musulmai ma za su gani. Fa in kana ta'atan hasala minhu ath-thana al-azim, idan aikin da'a ne to yabo mai girma zai faru ga aikin, wa thawabul azim, da kuma lada mai girma fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. In kuma aikin sabo ne, hasala minhu adh-dhammu al-azim fi dunya, to za a yi ta zargin mai aikin a duniya, wal iqabu shadid fil akhirah, da kuma azaba mai tsanani a lahira. To sai ya tabbata cewa ashe wannan lafazi guda ɗaya, lafazi ne guda ɗaya, amma ya tattaro duk abin da mutum yake bukatuwa zuwa gare shi a addininsa da duniyarsa da rayuwarsa da makomarsa. Sannan wannan kuma zai babu wani abu mai matuƙar muhimmanci, wanda shine yardar jama'ar muminai akan abu. Muminan da suka amsa suna muminai, wanda imaninsu ya zama tabbataccen imani, wanda sifar imani da ta zo a Ƙur'ani ta tabbata a kansu, to yardansu tana bin yardarwa manzon Allah, kamar yardar manzon Allah tana bin yardarwa yardar Allah. Ashe idan muminai suka yadda da abu, wannan yarda nasu yana zama karɓaɓɓe, domin Allah baya haɗa su akan me? Akan ɓata. Allah baya haɗa wato al'ummansa akan ɓata. Muminansu ya zama sun haɗu, wannan ya yadda da abu, wannan ma yadda da abu, kowa ya yadda cikin muminai mutanen kirki, kuma a ce abun ɓata ne, wannan ba zai yi ba. Allah baya, manzo Allah ya faɗa cewa Allah baya haɗa al'ummarsa akan ɓata. Al'ummarsa kuma yana nufin me? Muminansu, malamansu su haɗu su yi ijma'i akan ɓata, wannan ba zai yi ba. Allah ya ce wasu taradduna ila alimul ghaibi wash shahada, kuma da sannu za a mayar da ku zuwa ga masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Ma'ana ka gaya musu ya manzan Allah cewa za a mayar da ku ranar gobe kiyama zuwa ga Allah, wannan da ya san abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, ya san sirrukan ku da bayyanan ku, Allah da ba wani abu da yake buya a gare shi daga cikin al'amuran ku, za a mayar da ku zuwa gare shi. Sai aka ɗora ismu zahir a gurin da ya kamata a kawo damiri. Maimakon a ce wasu taradduna ilaihi, sai aka ce wasu taradduna ila alimul ghaibi wash shahada, saboda mai akan bama al'amarin, a kuma tarbiyyantar musu da almahaba, su riƙa tuna Allah subhanahu wataala, suna jin girmansa. Yayi kama da abin da Allah ta'ala ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron wani yini da za a mayar da ku zuwa ga Allah a cikin wannan yinin, sannan a cikin kama kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, alhali su ba za a zalunce su ba. A Bakara aya ta 281. Haka a Suratul An'am aya ta 62 ya ce summa ruddu ila Allah mawlahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Sannan sai aka mayar da su zuwa ga Allah maulansu na gaskiya. Ala, ku saurara ku ji, lahul hukmu, Allah shi kaɗai ne yake da hukunci, wa huwa asra'ul hasibin, kuma shine mafi gaggawar masu hisabi. Suratul An'am aya ta 62. Allah ya ce fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ai fa yukhbirukum Allahu yawma idhin bima kuntum ta'malunahu fid dunya min khairin aw shar. Allah zai ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya na alkhairi ko sharri, wa yujazikum alaihi, kuma ya saka muku akan wannan aikin. Sai zanto yayi kama da faɗin Allah summa ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun innahu alimun bi dhati sudur, Suratul Zumar aya ta 7. Yace sannan zuwa ga Ubangijinku ne makomarku yake, sai ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa, domin shi masani ne game da ma'abuciyar kiraza wadda ita ce zuciya. Sannan ya ce a Suratul Najmi aya ta 31 liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna, domin Allah ya sakan kama waɗanda suka munana game da abin da suka aikata, ya kuma sakan kawa waɗanda suka kyautata abin nan, waɗanda suka kyautata da abin da yake mafi kyau, wanda shine aljanna.
Allah ta'ala ya ce wa akharuna murjauna li amrillah.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce wa akharuna murjauna li amrillah imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alaihim wallahu alimun Hakim. Malam Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya ce wa ai sinfun akhar, akwai wani sinfi na daban, qaumun, wa'insu mutane, akharuna na daban, min almutakhallifina, daga cikin waɗanda suka ki fita yaƙin Tabuka, murjauna, wato ya ce bidunil hamzi, ba tare da alhamza ba. Akwai wanda sun karanta shi da alhamza, wato wanda shine wanda ma'anansa mu'akhkharuna anit tauba, wato mu'akhkharuna anit taubati, su ababan jinkirtawa ne game da tuba, ababan jinkirtawa ne game da karɓan tubansu. Li amrillahi, an bar su ga al'amarin Allah, an bar su ga al'amarin Allah subhanahu wata'ala. Fihim bima sha, ko li amrillahi fihim bima sha, game da al'amarin Allah a tattare da su, yayi abin da ya so a kansu. An jinkirta tubansu li amrillahi, game da al'amarin Allah, fihim, a tattare da su, bima sha'a, yayi abin da ya ga dama da su. Imma yu'adhibuhum, ko dai ya azabtar da su in ya so, bi an yumitahum bila tauba, ta yadda zai karɓi ransu ya kashe su ba tare da tuba ba. Wa imma ya tubu alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu ta hanyar yi musu gamdakatar da tuba, kuma in sun tuba ya karɓa. Yace wallahu alimun, Allah masani ne, bi khalqihi, game da halittunsa, hakimun, kuma mai hikima ne, fi sun'ihi bihim, game da aikinsa game da su. Yace kasalasatil ati dhikruhum, kamar mutum ukun nan wanda ambatansu zai zo a nan gaba. Al'ati dhikruhum ba'du, wanda ambatansu zai zo nan gaba. Wa hum Murara bin Rabi', wanda su ne Murara bin Rabi' wa Ka'ab bin Malik, da kuma Ka'ab bin Malik, wa Hilal ibn Umayya, wa Hilal ibn Umayya. Takhallafu, wato takhallafu kaslan wa mailan, su sun ki fita yaƙin ne saboda kasala, wa mailan ila da'a, da kuma karkata zuwa ga nauyin jiki, la nifaqan, ba wai dan munafurci ba. Walam ya'taziru ila annabi sallallahu alaihi wasallam, zo sun gabatar da hanzari, sun faɗi wani uzurin ƙarya a wajen manzon Allah baka ghairihim, kamar yadda sauran suka yi, aka ce ku je an yafe muku, su ba su yi wannan ba. Yace fa abin nan fa wuqifa amruhum, sai aka dakatar da al'amarin su 50 yawma, kwana 50. Kamar da Alusi yake cewa tafiya ta Buka da dawowa duka an yi kwana 50 ne, su ma sai aka jinkirta al'amarinsu har kwana nawa? Kwana 50. Daɗin da suka ji cikin kwana 50 ɗin nan, bayan sahabbai suna can suna ta shan wahala, to kuma yanzu ku yi kwana 50 cikin wahala. Sai da suka yi kwana 50 ba a yi musu magana. Wa hajarhum nasu, mutane suka ƙaurace musu, hatta nazalat taubatuhum ba'du, har sai da tubansu ya sauka. Allah ya saukar da aya na cewa an karɓi tubansu daga baya, kamar yadda za mu zo mu ji a nan gaba insha Allah. To shine a nan Allah ta'ala yake ishara zuwa gare su, ya ce wa akharuna murjauna li amrillah. Sai zama dangantakar wannan da ayar da ta gabace ta, akwai wani kaso na daban wanda aka yi adafin labarinsa akan labarin waɗanda suka gabata, wanda ake wanda abin da ake nufi da su ko waɗanda ake nufi a nan su ne waɗanda suka yi zaman su ba su fita yaƙin Tabuka ba, amma kuma ba su zo sun tuba ba, ba su zo sun gabatar da uzuri ba. To sai zama al'amarinsu an dakatar da shi har zuwa lokacin da Allah ya yanke hukunci a kansu. Wa akharuna murjauna li amrillah, sai zama ayar mai daraja ma'tufa ce ala qawlihi qabla dhalika wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayya. Kaga su wa'annan i'tarafu bi dhunubihim, sun yi nadama, sun yi i'tirafi game da laifinsu, sun zo sun faɗi cewa eh gashi gashi gashi, sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubansu. Amma su wa'annan su kuma sai zanto ba su yi haka ba, suka zo suka faɗi gaskiya ba su yi ƙarya ba, suka faɗi gaskiya ba su yi ƙarya ba. To sai aka ce to an dakatar da al'amarinsu har zuwa lokacin da Allah zai yanke hukunci a kansu.
Sai zama ma'anan sa min al-mutakhallifina anil khuruj ma'aka ila Tabuk, daga cikin waɗanda ba su fita yaƙi tare da kai zuwa Tabuka ba, ya kai manzon Allah, akwai waɗansu mutane akharuna, akwai wasu mutane na daban, mawqufun amruhum, al'amarin su an tsayar da shi, ila an yahkuma Allah fihim bi hukmihi al-adil, har zuwa lokacin da Allah zai hukunci a tattare da su da hukuncinsa na adalci. Shi Allah subhanahu wa ta'ala imma yu'adhibuhum, ko dai ya azabtar da su ta hanyar kashe su ba tare da tuba ba, wa imma ya tubu alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu ta hanyar ba su damar yin tuba kuma ya karɓi tuban. Sai aka gabatar da imma yu'adhibuhum akan wa imma ya tubu alaihim, dan ya zama ya fi tsoratarwa, a fara firgita su, a tsorata su, sannan a aka biyo baya da maganan tuba idan sun yi shi da tsaftatacciyar zuciya da kuma ikhlasi, zai zama shi kuma zaburarwa ne akan tuba. Bayan sun tsorata to kuma sai a sama musu mafita, kuna son tsira to shine ku tuba. Sai aka biyo baya da wa imma ya tubu alaihim, dan a kwadaitar da su zuwa ga tuba. Idan wani mai tambaya ya ce kalmar imma lishakki ce, kalmar imma tana zuwa ne domin shakka, shi kuma Allah munazzahun ne anhu, Allah abun tsarkakewa ne daga shakka. To me za a ce game da imma ɗin nan? Malamai suka ce amsar shine so ake al'amuransu ya kasance tsakanin kwaɗayi da tsoro, tsakanin tsoro da kwaɗayi. An gane wannan? An dakatar da al'amuransu, al'amuransu ya kasance tsakanin kwaɗayi da tsoro, su ji tsoron abin da zai biyo bayan azaba, sannan su kwaɗaitu game da rahamar Allah, wanda har ta kai mutane wasu na cewa ai ba za a karɓi tubansu ba, wasu kuma na cewa a an karɓi tubansu. Haka mutane suka rabu gida biyu, saboda an ajiye al'amarinsu akan tsakanin kwaɗaitarwa da tsoratarwa. Wasu mutane suka ce halaku izlam yunzil Allahu alaihim, izlam yunzil Allahu ta'ala lahum uzra, sai sun hallaka saboda Allah bai saukar musu da uzuri ba. Wasu kuma suka ce asallahu an yaghfira lahum, akwai yiwuwar Allah ya karɓi tubansu. To ɓoye karɓan tuban ko rashin karɓan tuban, ai hakan ne dan a tasirantar da tsoro a cikin zukatansu, domin tubansu ya zama tuba ingantacce. Hikimar ɓoye shi ga manzan Allah da masu imani shine dan wato su bar magana da su, su bar cakuɗuwa da su, tun da mutane da ba a san menene al'amuransu ba, kar a zo a yi mu'amala da su alhali kuma munafikai ne, kar kuma a zo a ƙyale su ba a yi mu'amala da su ba kuma ya zama mutanen kirki ne. Ina fata fahimta. To sai aka ɓoye al'amarinsu, don in annabi ya san za a karɓi tubansu, muminai sun san mutanen kirki ne, za a karɓi tubansu, to za su yi mu'amala mai kyau da su. Ina fata fahimta. Idan kuma sun san cewa munafikai ne, za su yi mai, za su munana mu'amala da su, su mu'amalce su mu'amala irin ta munafikai. Amma yanzu da ya zama al'amarinsu an rufe shi, manzo Allah bai san meye al'amarinsu ba, za a karɓi tubansu ko ba za a karɓa ba, muminai ma ba su sani ba, to sai aka yi tawakkufi game da al'amarinsu, aka dakatar da al'amarinsu. Su ba a yi musu mu'amala irin ta muminai, kuma ba a yi musu mu'amala irin ta wa, irin ta munafikai. Amma hatta matansu sai da aka sa suka ƙaurace musu, har matansu sai da aka sa suka ƙaurace musu. To kaga wannan duka an yi hakan ne saboda wato ya zanto tarbiyantarwa ga ɓangarorin guda biyu, ya zama tarbiyantarwa ga ɓangarorin guda biyu, alama yajibu fi amsalihim, akan abin da yake wajaba akan ire-irensu, min alladhina yu'siruna ar-raha wa ni'matal aish, irin waɗanda suke zaɓar hutu da ni'ima ta rayuwa, alallahi wa rasulihi, su fifita su akan Allah da manzansa, wal jihadi fi sabilihi, da kuma jihadi a cikin hanyar Allah. Da haka dai sai zama al'amarin su an dakatar da shi, ba a nuna an karɓa ba, ba a nuna ba a karɓa ba, amma bayani akan su zai zo a gaba, a ayoyi na gaba insha Allah. A karatun mu na yau a nan zai tsaya, ayar ba mu fita daga cikin ta ba, lokaci ne yayi. Idan mun zo insha Allah za mu kora daga inda muka tsaya. Da fatan abin da mu faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.